Malamai su ma sun hau mumbari sun ce to tunda gwamnati ta kasa, to yanzu me zai hana in America ta zo, in dai za ta maganin su ta zo. Kun san wace ce America? 'Yan Najeriya, kun san wace ce wai America? Ni a nan America nake fiye da shekara 20, a nan nake, a cikin ƙasar wannan nake. Duk wainar da suke toya, makircin da suke a gaban idonmu muna gani, muna shurare. Duka irin yanzu tarkon da suka haɗa ma Afirka muna ji abin da suke faɗi. Muke jan hankalinku. Da suka kai rundunar sojoji a Afghanistan, ya aka kwashe? Ba sai da aka kore su ba tun daga wannan lokaci, tun lokacin da suka tahi suka tsaya Afghanistan sai da aka kore su. Da suka tahi Iraq, ya aka kare Iraq? Iraq ta yi lahiya. Da suka tahi Syria, Syria ta yi lahiya. Libya ta yi lahiya. Sun tsare su, sun kawo musu wani sauyi. To haka in suka zo Najeriya, yanda kuka ga an maida Afghanistan, yanda kuka ga an maida Syria, yanda kuka ga an maida Sudan, wallahi in kuka bari rundunar sojojin Amurka ta zo muku ko ta Faranshi, to ku ce ma ƙasar wannan taku kawai a yi wannan, a shafa addu'a kawai, abin da kawai za a yi. Magabata na Najeriya yau in aka a ce za a tado su, wallahi za su yi kwalla. A tado su Sardauna su ga abin da ake ma Najeriya yanzu. A tado su Tafawa Balewa, akwai irin su Yakubu Gowon da ransu suna gani, amma za su ji kuttun wannan. Tsuhuwa ya kai su, yanzu ba ta siyasa ba suke, suna gyara lahirarsu ne. Amma ya jajirce da aka ce za a raba Najeriya biyu. Shi Yakubu Gowon ya jajirce, shi yasa nake jinjina mishi a kullum. Najeriya da ta yi zaratan sojoji, yau a ce wai 'yan ta'adda sun buwaye Najeriya. Najeriya da ta yi irin sojoji irin su Yakubu Gowon, irin su Murtala Muhammad, irin su TY Danjuma, ha, irin su gashi da suna Joseph Northern Garba, irin su gasu nan dai mayin sojoji da Najeriya ta yi, su Abacha, su Manjo Almustafa suna nan. Manjo Almustafa da ya shiga takara, na ce a Najeriya wannan Manjo Almustafa a yanzu sun iya zaɓen kakwa takarar ma waɗansu ne masu kishin Najeriya suka janyo shi, har da 'yan kudu suka ce zo ya takara, su suka yi financing kin campaign kin shi. Amma bai tai ko ina ba. Ya gaya ma 'yan Najeriya matsalar tsaron nan ga daga inda ta fito. Manjo Almustafa ya jayo hankalinsu. Naja'atu, Allah saka mata da alkhairi, babu irin sharrin Tinubu da bata gwada muku ba 'yan Najeriya. Kun shurare ta. Babu irin wata kafa da bata shiga ba. Tinubu har sayanta ya so yayi Naja'atu Muhammad ta kiya. Ta ce baka da aƙidar kishin Najeriya, aƙida tara taka ba ɗaya bace, duk kuɗin da zaka bani ban so. Haka Naja'atu ta faɗi. Ta ce kuma Tinubu ya ce a waɗannan mutanen in na kan gare musu suna iya kashe ni. To tunda suna da file kin shi, America tana da file kin shi. Na ce wanda ya ce ba haka bane, buga kawai Google, kakka yi wani wannan, buga Google kawai ka sa Tinubu file in America, shikenan ya isa. Duk magana wanda nake faɗi zaka ji ta can. Ba wani ɓoyen abu bane. Iya da file da CIA, FBI, iya da file da su, iya da file da DEA, duka iya da. Ku buga. 'Yan kudancin Najeriya wannan abin suna fashin bakin nan kullum a saman TV kinsu da English. To arewacin Najeriya sai aka bar su da faɗa tsakaninsu. 'Yan ta'adda su kashe su a haraka addini, wannan ya zagi wancan, wancan kai wancan wuta, muƙabala, muƙabala, muƙabala. Kuma aka ɗauko aka ɗora su bisa kan a babu zanga-zanga a aƙidar ahlus sunna. Tinubu ya samu abin da yake so, Tinubu ya samu abin da ya samu al'umma wanda zai nakasa, wanda zai yi ajanda kin shi ta tarwatsa Najeriya. Tunda kuɗi suke so, ya ba su kuɗi, shikenan. An je zaɓe an ba da kuɗi, wasu daga cikin kuɗin da aka bada an ba su taliya, sun zaɓi Tinubu. Yanzu ga Najeriya, kuɗi ba halin da take, an kai hari babu authorization na Congress kin Najeriya. 'Yan Najeriya sun yi shiru, ba su ce komi ba. Kusan kwana nawa yanzu komi ne ba a yi ba a Najeriya. To Trump sai ya kai muku, in yanzu ya kai wannan so mun taɓa ne bai ba ɓanna ko ya ga kun yi shiru, to bugo na biyu da zai muku, Allah kiyaye in kuka zamna. Ba na fatan haka ta faru. Tun yanzu ku tashi ku ɗauki mataki, duk kaf kaf Najeriya ku fito ku yi zanga-zanga. America anan sun ji ciwo suka ce ya aka yi, hal baƙaƙen Amurka anan sun ji ciwo suka ce ya aka yi Trump ya kai ma Najeriya hari. Ha? Amma sai aka ce a ai ba Trump ba, 'yan Najeriya suka kira Trump, Bola Ahmed Tinubu ya kirawo shi ya ce zo kai hari Najeriya. To wane irin president ne na wata ƙasa, sovereign country, 'yan ƙasa ba su sani ba, Suna barci a kai musu hari, kuma 'yan ƙasar wannan kuma suna kwance babu ruwansu. Aka wayi gari kawai sai dai wanda suka hau mumbari suka yi maganganunsu, ba kowa a saman titi, ba kowa. To Trump ya ga banza kenan. Yanzu gobe Allah ya kiyaye wani abin da zai muku, to sai ya haka nan. Tunda dai 'yan Najeriya ku ba a zanga-zanga, ba a waye, shikenan an ce a yi biyayya, ku je ku yi. Allah kiyaye. Abu ɗaya zai hudda ku da shi, na gaya muku. Ba abin da tura mulkin mallaka suke tsoro kamar su ga al'umma ta huto da fifi ta ce za ta tunkare su, in su kashe su sai dai a kashe tsohuwa saman daudawata. Yanda muka yi muka kori sojawan Amurka da na Horanshiya muka yi a Nijar. Zaman dirki aka yi a Eskadiri kusan wata guda sai da suka huta suka bar Nijar. Muka ce in suna so ba ma ba duk abin da za su jeho su jeho, sai dai su kashe 'yan Nijar duka, amma Nijar ba za ta zama mallakin su ba. Dole sai sun huta sun bar Nijar tunda ba ƙasar su bace. Kuma ko ɗan harsashe guda ba a buga ba a Nijar. Saboda mi? Saboda mun haɗa kanmu kuma mun yi addu'a. Ku haɗa kanku, ku tashi ku tunkari Tinubu, ku tunkari sojojin wannan, ku tunkari Amurka. In ya so a lokacin nan ku yi addu'a sai Allah ya karɓa. Amma ku je ku yi ta addu'a, ba ku bi makami, ba ku bi ba sababi, kuna zaune kawai saman mumbari, Trump zai ta afka muku, zai ta afka muku. Wannan fatawar taku sai kun huta daga gare ta. Na ce a ba a hutuwa a wai zanga-zanga babu ita a cikin addinin musulunci. A aƙida ta magabata, magabata sun ce ka rasa kowane magabaci ne ce al'umma an cuce su ba za su huto ba su zo su nuna ɓacin ransa an cuce su, babu shi. To ai ka gani Tinubu ya samu abin da yake so. To Isufu Tuggar ya ce su suka ce ma Amurka ta zo babu damuwa, su suka ba su intelligence, tare da su ne wai da sojojin Amurka, wai da sojojin su ne aka yi. Kuma strike kin daga ina aka yi strike kin, daga ina aka yi bugun? Daga Ghana ne fa, da drone kinsu da wannan aka jeho aka zo Najeriya aka yi wannan kin aka wannan, kuma ba a gwada ba gurin. Wannan dai dan a tsorata 'yan Najeriya ne a kawo military base. Kuma saboda mi? Saboda wannan ƙasashe na Sahel, Niger, Burkina Faso, Mali. Saboda in kuna tuni sojojin Amurka mun kore su daga Niger, mun kore su a lokacin nan Agadez suke, suna da drone base wadda sun gina ta a wajen 100 million of dollars, wajen miliyan 100 na dollars suka kashe. To ba Amurka bai so ya asara. To yanzu a lokacin tun da mu daman mun san a nan ba su da wannan zaman da suke ba a bisa kan ka'ida suke, tunda nan Amurka ma senators sun tashi sun ce bai dace ba ma su a lokacin ma waɗansu ba su ma san ina Niger take, kawai suka ji an ce akwai military base a can, drone base a nan wadda kuma babba ce. Suka tashi suka ce to ya kamata a yi wani abu. Kuma 'yan Niger da Amurka suka ga 'yan Niger sun huto da fifi kuma sun san ba su da gaskiya, da kansu babu wani ɓacin rai ba wani mi, suka nan da ɗaya nasu nasu suka tahe su, suka nan da ɗaya nasu nasu suka tahe su. Muka ce maza ku kore su, babu alheri a zaman su a nan. Suna nan 'yan ta'adda, amma bai hana 'yan ta'adda suna kai 'yan hare-hare ba, da duka drones kin da gare su, da satellite kin da gare su, da komi, amma 'yan ta'adda suna ta kashe mutane a Sahel. Amurka ba ta yi ba maganin komai, Horon shi ba ta yi ba, amma Tinubu ya kawo muku su yanzu da sunan su za su daƙile muku ta'addanci, wanda su ne uwayen gidan 'yan ta'addal. In suka zo za su ƙara muku ta'addanci kuma sai su raba Najeriya. Kuma in ku yi hankali ba suka zo ko za su ƙara ma Boko Haram ƙarfi ne. A wayi gari watar yanda aka yi asiri sai kun gani a Najeriya dan Boko Haram ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Yanda aka kawo shugaban ƙasar Syria wanda yake na hannun dama ne na shugaban ISIS wanda ake cewa Abubakar al-Baghdadi, na hannun daman shi ne, shine Abu Muhammad Jelani Julani. To a Julani kin nan, Abu Muhammad al-Julani daga baya da ya zo ya samu iko sai ya hudda wannan sunan na mayaka na 'yan jihadi, sai ya koma Muhammad al-Sharah. Kai Allah. To haka aka wawanta baƙaƙen mutane, kuma Larabawa da su da Amurka nan tare suke tahiya, kashe mu raba suke yi. Zamfaral wannan arzikin zinariya ne a nan. 'Yan ta'adda yawanci Larabawan za su zo su sayi makamman gurin Amurka su ba su, su kuma su kwantalo zinariya su ba su, a ba su 'yan kuɗi kuma daga cikin 'yan gwamnati wanda suke da kwaɗan kuɗi a ɗan ba su, dan a ce wannan abin kawai ka a ka ƙarshen shi. Shi yasa ake ta kashe mutane a can, ake ta bandit. Wannan gurin a tsare musu su yi ta haƙal arziki na zinariya. Abin da ke faruwa Zamfara. Wannan Boko Haram su ma suna kashe mu raba da su da Larabawa duka wannan ajanda kinsu ne suke yi, su da kafaran wa'annan Larabawan wa'annan tare suke tahiya. Tare suke tahiya. Ba sai hankalinku ya kwanta ba za ku gane me ake muku.
An bar ku da can faɗa da rikici na kaza, rikici na kaza, rikici na kaza. To wannan dole sai 'yan Najeriya kun farka daga barci. Wallahi summa tallahi, wallahi na rumtse ido ban ga bakin makafta. Bala'in da yake tunkaro Najeriya ba ƙarami ba ne, musamman arewacin Najeriya da arewacin Najeriya da Niger da Burkina Faso da Mali. Shi yasa a babban taro na Bamako da aka yi a Mali, Ibrahim Traore, wanda yake shine shugaban ƙasa na Burkina Faso, ya ce mu shirya ma wani baƙin hunturu da zai tunkaro mu. To wannan hari da aka kai masa Sokoto iya cikin irin baƙin hunturu da yake so ya tunkaro mu. The Black Winter, wannan shine baƙin hunturu da yake nema tunkaro mu. Yanzu kun ga gashi can a Benin abin da ya faru shekaran jiya. Bayan an kare na Benin, Tinubu bai consulting kin Congress kin Najeriya ba, kawai da Macron ma kira shi da gaggawa, kawai sai tura sojoji ya ce su tafi can Benin a je a daƙile juyin mulki. Duk da ba su ba suka daƙile juyin mulkin, Faranshi ce ta daƙile juyin mulkin. Kuma wannan juyin mulkin ma an so a yi amfani da shi don a afka ma Nijar. Saboda ba yau ba shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tiani iya cewa wannan sojojin na Faranshi da muka kora daga Nijar su ne suka koma Benin. To yanzu ya za a yi? Suna neman hanyar da za su fito ƙiri-ƙiri ma kai, tunda deja dai an san da su. To yanzu wannan abin na juyin mulki na Benin yanzu ya sa ƙarara an gane dai da eh lalle ga sunan suna nan. Yanzu ya kai in suna so ma su fito su yi yawo, tunda dama an san suna can, mu dama mun san suna can. Shi yasa bodan nan ta Benin aka rihe ta, aka ƙi buɗe ta. Sai aka ce a wasu sojoji ne daga Cote d'Ivoire aka wanda rundunar Faransa da take Cote d'Ivoire aka kawo. Duk sun zo sun kekewa mu ƙasashe da rundunoni na sojoji a kewaye muke, sun mu zobe. Ba za su kawo muku ba technology, ba za su kawo muku ba abin tattalin arziki, yanda za a yi haɓaka noma, yanda za a haɓaka kimiyya, ba za su kawo muku ba, amma kawai sojoji za su kawo muku. Sojoji muke buƙata. To su suka yi creating kin 'yan ta'addan saboda su ce a tunda akwai matsalar tsaro dole sai mun kawo muku runduna ta sojoji. Kuma duk wata sovereign country ba za su so ba wa'yansu bakin sojoji su zo su girke a ƙasarta da sunan ita tana karɓa sunan ƙasa ce sovereign, ba za ta yarda ba 'yan Najeriya. To amma yanzu yau kuna sovereign country, kun wayi gari wata ƙasa ta kawo muku hari kuma kun yi shiru kun zamna. Kuma an ce wai da izinin shugaban ƙasar ku aka zo aka kawo muku hari, kuma shugaban ƙasar naku bai yi consulting kin Congress ba, wanda kuka kai majalisar dokoki, majalisar kaza, Senate, ba a yi consulting kin su ba, kawai haka aka kai hari. To wace irin ƙasa ce? Wace irin ƙasa ce? To ya kamata 'yan Najeriya ku farka daga barci, 'yan arewa ku farka daga barci, ku daina duk wani rikice-rikice tsakaninku da juna. Wallahi ku tashi, ku tashi, ku huto da PP. Disclaiming wannan a saman mumbari bayyayi, ko a saman social media, ko a saman TikTok. Amurka ba ruwanta da wannan, za ta ci gaba da kai muku hari ne. Abinda Amurka take tsoro, irin abin da muka yi a Niger, shine Amurka take tsoro. Niger kun ga millions mutane suka fito da PP, suka ga wannan mutanen hwa sun rantse ne ƙasar su suke so. To ku in sun ga kwasan ƙasar ku, an ce kowa je zamana gidan shi, kai dai ka zo ka yi wa'azi, ka hau mumbari ka ce a'a an hana kaza kaza. Kullun America in ku yi hankali ba, yanzu wannan so mun taɓa ne ta fara. Kuma kuna ji kuna ganin arewacin Najeriya za su lalata muku shi. Wannan shawarar da nake baku kenan. Tun farko kafin Trump ya kawo hari a Najeriya, na ce abu guda uku za ku yi in kuna so ka Trump ya kawo muku hari. Na ce na farko, tun da wannan maganar, to ku huto da PPN Najeriya, ku yi disclaiming abin da shi wancan Reverend kin ya zo nan Congress kin America ya zo ya faɗi, ya ce ana kashe Krista a Najeriya. Ku huto da PP, ba saman mumbari ba. In kun yi wannan, ku je ku nemo agaji na Rasha. In kun kare wannan, in ya so a lokacin nan kun yi wani danga na abin da za ku zo shi Tinubun shi ma ku zo kuma ku wannan kin shi. To kun wannan mataki ne kuka ɗauka, ku huto da PP kuma ku nemi ƙasashe waɗanda za su taimaka muku a wajen tsaron, ba irin su America ba da su France. Wannan 'yan NATO ne. 'Yan NATO su ne da Alƙa'ida tare suke taya, su suka ƙirƙira Alƙa'ida, su suka ƙirƙira ISIS, su ne Boko Haram, su ne waye. To su za ku kasa muku maganin Boko Haram? An ce Trump ya ce ya kashe ISIS wai a Sokoto, a Sokoto ISIS, ISWAP su ne zai ce ma ISIS a can ne suke, ba wajen Maiduguri ba suke, ina gani. A nan da ake cewa ko Lakura ne suke nan wajen da abin ne da 'yan ta'adda. To an gwado suwa ne aka kashe? Ba gwado ba. Wannan dan ya ba 'yan Najeriya tsoro ne, ya sami military base ya ajiye, saboda kuma ya controlling kin Najeriya, ya ƙara ma 'yan ta'adda ƙarhi da Boko Haram ƙarhi, kuma ya je ya afka ma ƙasashen Sahel. Wannan abin da suke nema ne. To don haka ku tashi. Wannan sabon mulkin mallaka ne ake ma Afirka. 'Yan Najeriya, mu farka daga barci. To wannan abubuwan da suka faru kenan. Kun gani, wannan ƙasashe na Sahel su ne suke targeting Niger. Har yanzu kenan kwangilar da aka ba Tinubu ƙarƙashin CEDEAO bata ƙare ba. Yanzu tunda CEDEAO mun huta daga CEDEAO, to yanzu wace hanya za a bi a je a tarwatsa wannan ƙasashe na Sahel? A fara daga Niger, saboda Niger kun san Faranshi tana da babban haushin mu fiye da duk wata ƙasa yanzu a duniya, saboda wannan uranium kin namu. Uranium kin mu, Faranshi ta yi wajen shekara 54 tana satar uranium kin mu, a banza kusan take ɗaukan shi. Tunda menene uranium kin namu, in ta ɗauka a sefa ake saida, kuma sefal ita take buga sefal, kuma hallo a cikin sefal ma ba duka ba, za ta ba da ɗan wani ɗan kaso ne, sauran kuma hallo da sunan aide au développement, wai suna taimaka mu, kuɗin namu ne dai za a ɗauko a maida. Amma kamar banza ne Faranshi take ɗaukan uranium. Duka waɗansu shugabannin ƙasar Nijar an kashe su ne ko an musu juyin mulki sakamakon uranium. To sai da shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zo ya ce ya ƙwace uranium kin daga hannun Faranshi. A yanzu haka Faranshi da ta ji haushin wannan, to wannan shine take nema duk yanda za a yi sai ta ka hargitsi a Nijar. Da aka yi juyin mulki ta ce maza maza a kai ma Nijar hari. Maza maza a kai ma Nijar hari. To a lokacin 'yan Nijar gaba ɗayan mu muka tashi, ba wani zancen aƙida kaza, waye kaza, wane ne ɗan demokradiya, kowa tashi saboda ƙasar ce mun gani za a zo a tarwatsa ta. Muka tashi gaba ɗaya, babu Kirista, babu Musulmi, ba wani ba maguje, ba wani wa, kowa ɗan Nijar ne. To 'yan Najeriya sai kun koma haka. 'Yan arewacin Najeriya sai kun koma haka. Ku bar faɗace faɗace tsakaninku da Kirista da Musulmi da waye da waye. Ƙasar arewacin Najeriya ake so a tarwatsa. Amurka ba ruwanta da Kiristan Najeriya baki. Amurka, Donald Trump ba ruwan shi da bakin mutum ma. Kirista nawa suke nan America baƙaƙe wanda Donald Trump ya kashe? Wanda a gaban shi za a kashe su ma ko aka bai kawo ba. Akwai wani Kirista baki da aka kashe shi, aka danne wuyan shi a nan America, har lahira aka kai shi zamanin mulkin Donald Trump na farko. Me yayi? Ko aka bai kawo ba, saboda bai ɗauki bakin mutum wani abu ba. Kuke tsammani zai je ku Kiristan Najeriya da kuke tsammani wanda kuke jin daɗi Kirista an kai hari, dukanku Amurka tana iya shahe ku. Da Kiristan da Musulmin, in dai baki ne, Amurka ba ruwanta da ku. Don haka 'yan Najeriya, ku zamana lafiya a ƙasar ku da Kirista da Musulmi. Wannan hari ne aka kai ma Najeriya. Ku tashi ku haɗa kanku da Kirista da Musulmi da wanda ba Musulmi ba da wanda ba Kirista ba, duka ɗan Najeriya ya huto ya gwada ɓacin ran shi, ku yi zanga-zanga, ku ce a Najeriya babu kisan Kirista. Wannan shine nace mataki na uku da za ku yi a lokacin nan ma. To sai ba ku yi ba. Ba a huto ba aka yi zanga-zangal, ba a je ba aka nemi agaji na ƙasashen da ko da American tana barazana ta ka harin, in ta san da waɗannan ƙasashen ba za ta zo ba. In ta san da kuna da alaƙa da Rasha, Rasha ba ta taɓa colonizing kin wata ƙasa a duniya ba. Sun tafi Berlin Conference, amma tashi suka yi da suka ce su bisu zuwa su mallaki wata ƙasa. Ba wata ƙasa a duniya wadda Rasha ta je ta ma mulkin mallaka. To kun gani? To America fa, ƙasashe nawa suka je suka tarwatsa? Faranshi fa, ƙasashe nawa ta je ta ma mulkin mallaka? To don haka wannan Afirka ce gaba ɗaya ake so a tarwatsa. Saboda Najeriya in ta tarwatse, to duka ƙasashen Afirka sun tarwatse. Kenan shi yasa mu muke ihu saboda ƙimar ta Najeriya da girman Najeriya da yanda muke gani, kuma mu a matsayin mu na 'yan Nijar, 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne. Abin da ya shahi Najeriya kamar ya shahi Nijar ne. Kai tsaye duk wata matsala a Najeriya to sai ta shahi Nijar. To yanzu gashi da wannan Tinubu ya gayyato Donald Trump ya kawo muku shi, ya kawo American base. Ko ku yarda ko kar ku yarda, in ba ku yi wani action ba, wallahi sai an kawo muku American base. In ba a kawo American base ba kuma, a ci gaba da strike, ana ta bombarde ku. Bombardment wannan ba su ma fara shi ba.
Za su ci gaba da yi ne in kuka yi shiru, ba ku yi wani action ba, kuka tashi. Amurka ta san kun rantsewa ba za ku yarda ba ta kawo muku sojoji. Kun rantse kuma wannan abin da ta muku za ku kai karanta ma kotun Majalisar Ɗinkin Duniya, ba a bisa kan ka'ida ba ta kawo muku, saboda ko a nan America kuka kai wannan file kin, to Amurka akwai senatoci da dama da za su huto su ba ku gaskiya. Ku gane da wannan. Kuma 'yan arewacin Najeriya suka zamana ko wanda suke nan, hanyar da za ku bi yanzu, ko da lobbying ne kuna iya ku yi yanda su Kiristan suka yi. Dan mi ku ba ku iya yin lobbying kin? Lobbying kin wani abu ne, ku tambaya yanda ake yi, ku je ku yi, ku ce gashi an je da zalunci an kai muku hari Sakwato, daga wannan sai wannan. In ba haka ba, to Donald Trump wannan hari ba na farko ba ne zai kai muku. Kun ga na farko na ce muku tashi, ba ku yi ba. Na biyu na ce ga shawarar da muke ce muku tashi ku yi, kuka yi shiru, kuka ƙyale. A bai komi, a je a yi ta addu'a. An yi ta addu'a, an yi ta addu'a kal Allah ya sa aka muku hari. To Allah ta yi kai riko da sababi. Manzan Allah yaƙi duka da ya riko da sababi. Manzan Allah ne wa, amma sai da ya riko da sababi. Yaƙin Khandak ya kira Salman al-Farisi ya ce, ya wani salo na yaƙi kuke a can Farisa? Ya ce gashi dai muna ramummuka da sauransu, a je a sayo makamai. Aka sayo makamai da dawakai, mata suka ka contribution kinsu, yara da maza, kowa aka bashi ga aikin da za ka yi na tsare ƙasa, kuma ku tashi ku huto da fifi. Kowa ya tashi a lokacin aka yi addu'a. Ba haka ba za a zamana kawai ana ta wannan, a ce a'a babu protesting, babu wane ne, ku zamana haka nan, babu, ba ku shiga cikin taitayin ku ba, kuna nan sai Amurka ta zo da Faranshi sun kawo muku matsala a cikin ƙasar ku. Wannan Tinubu babu ruwan shi yanzu da ku arewacin Najeriya, tunda wannan babu irin walakancin da yake wannan. Mutane suna da daddare suna barci, babu zato babu tsammani, babu zancen tantamnawa a majalisa na cewa eh, akwai sa ran Amurka za mu je mu yi aiki da su, za su zo, amma ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, dan haka ku damu. Kawai ba ku san haka ba, kawai aka muku hari. Haka ba ku da ba ku sani ba, kawai aka tura sojojin ku suka tafi Benin wadan su je su daƙile juyin mulki. Sai washe gari kuma aka zo aka nemi wai approval kin Senate, har aka yi kutuho a Senate, aka cako a Senate. Amma duk da haka nan da Tinubu ya ce a tura, aka tura. Wancan ya tafi ya kama Macron a Benin, yanzu a nan ya kama ma Donald Trump, saboda Donald Trump suna da file kin Tinubu. Macron ya riƙe shi da kugu, kuma campaign kin shi yawanci duka kafin ya zo iko, Macron tun da ya san sai da yawo Najeriya ita ce gimshikin sai da yawo, ya kama Tinubu ya riƙe shi. Amurka ba zai kangare musu ba. To waye yanzu zai tashi? Ku 'yan Najeriya. Tinubu ba zai ga ka muku ba alheri. In kun ce zai kawo muku alheri, to ku riƙe. Amma ba na fatan wata matsala ta samu arewacin Najeriya. An fara danga ga zuwa tarwatsewar arewacin Najeriya. In ba ku halka ba, wannan maganar da na muku, ba na so 'yan arewacin Najeriya ku yi nadama. Ku tashi ku huto da fifi, ku tunkari Tinubu ya ba ku ansa menene yasa zai gayyato Amerika ta kai hari a Sokoto. Me yasa? Sojojin Najeriya a ba su dama, a ba su dama. In aka ba su dama, tsakani da Allah, duk wani wanda suke da hannu a cikin ta'addanci a dafa su, a kama su. Wallahi Allah, su wani Bello Turji, su wani Boko Haram, 'yan Najeriya suna iya maganin su. To amma babu political will na aka ƙarshen wannan abin, saboda diya suna amfana da wannan kisan da ake muku ku 'yan Najeriya. Wannan defense budget kin shi suke ma bisa kan jininku, kuna zamne ba abin da kuka yi. To sai dai mu ce kawai mu taya ku addu'a, 'yan uwanmu na Najeriya. To wannan shine al'amarin da yake faruwa, bala'in da yake tunkaro Afirka. Wannan recolonization ne ake yi, c'est la recolonisation de l'Afrique qui est en cours. Mun sani ba mu sani ba. Daga haka 'yan Nijar, zan ce mu shiga taitayin mu. Wannan abin da yake faruwa a Najeriya, arewacin Najeriya, ba arewacin Najeriya kaɗai ya shafa ba, ya shahi Nijar gadan gadan. Wannan military base da America take nema ta yi da Faranshi don su kai matsala ne a Nijar, kuma su sa faɗa tsakanin Nijar da Nijeriya, su cakula al'ummar mu, al'ummar mu da yake ba mu waye da kyau ba, mu yi ta kashe juna kamar yadda 'yan ta'adda duka daman cikin mu ne ake recruiting kinsu. 'Yan ta'adda da suke kashe 'yan Afirka, 'yan Afirka ne. Nasara in ya ce mu kamar dabbobi ya ɗauke mu, haka ne. 'Yan Afirka ne Wa'ansu a musu wankin kwakwale da sunan addini. In suka yi radical wannan, suka yi radicalize, suka zama radical, shikenan sai su riƙa kashe 'yan uwansu da sunan wa'ancan kafirai ne, wa'ancan kaza ne. To wannan abubuwan da suke faruwa ne. Recolonization of Africa, wannan ana nan, c'est la recolonisation de l'Afrique en téléchargement. Gashi nan gaban idan mu muna gani. Wani matakai za mu ɗauka? 'Yan Nijar yanzu ya kasance kowane ɗan Nijar soji ne, ba yau ba nake faɗi. Alhamdulillahi, akwai wani projet de loi da aka huddo na mobilisation générale, wanda na yi ta kira a yi mobilisation générale. Yanzu ya kamata duka matasanmu yawanci a ɗauke su soji. Yakin wannan imu shi za a yi. Ibrahim Traore abin da ya faɗi haka ne. Za a samu mace-mace, za a zub da jini, saboda ba a taɓa ba samun independence kawai haka nan kara zube. Yanzu muka ce za mu samu independence, to dole ƙarshen ta sai a rasa rayuka. Il faut vous préparer, mu shirya. Muna nan muna préparer kinku psychologiquement da danger kin da yake nan yake fuskanto mu, bala'in da yake fuskanto mu. Wallahi mu tashi. Rikici 'yan Nijar ba namu ba ne, rabe-raben kai ba namu ba ne, inkari ko huto na huto a ce bari a zo a gwamnati ta ce kaza kaza. Wannan gwamnatin sun sai da rayuwarsu ne don su nemo mu incin kanmu da mutuncin mu. Yanzu Najeriya kuna gani da gwamnatin ta bar su ya aka yi, ba an kawo musu hari ba. To 'yan Nijar, ku ɗauki darasi. Na 'yan Nijar, ku dai kun san cikin halin da muke, amma 'yan uwanmu arewacin Najeriya ba su gane ba, su ne muke jan hankalinsu. To 'yan Nijar, a yau ina ba da shawara ga CNSP, matasa, a ɗauki matasa da dama. Il faut militariser l'AES. Sojoji da gare mu sun yi kaɗan. Yakin da yake tunkaro mu a Nijar a yau, in a ce muna da 300 mil soldats, gani nake ba su isa ba. Ku diba China sojojinsu, ku diba Iran, ku diba duka irin wannan ƙasashe da suka shiga revolution, sai da aka yi militarize kin ƙasar. Dole ne il faut qu'il y ait une armée populaire, mu yi créer une armée populaire wadda c'est une armée citoyenne wadda za ta bada kariya ga ƙasa. A samu reservist waɗanda za a sa reserve, wanda koda wani abakan adawa sun zo da yawa, za a ce kowa je ɗauki makami. A koya ma mutane yaƙin wannan imu shi za su yi. Kun ga Faranshi ga ta nan, Benin ga Najeriya suna so su ka base américaine. Menene an samu an sandwich ya zami? Dole ne kenan sai mun tashi tsaye, bododi sai mun tashi tsaye ga tsaron su. Sai ya kamata veille citoyenne yanzu a yi multiplier kinta. Wallahi sun matallahi, lokacin da muke ciki lokaci ne na hatsarin gaske. Ƙasashen nan namu, turawan nan sun samu mu gaba, sabon mulkin mallaka ne, sun zo da sabon salo. Salo shine na 'yan ta'adda, terrorist. Waɗannan da su ne yanzu suka zo makaminsu, wanda za su fara kama musu, su taimaka musu, kuma su ba su dama su shigo da sunan za su yaƙe su, su zo su sace arzikin ƙasashenmu. Wannan abin da yake faruwa kenan. To wannan shine kenan abin da ya kamata yanzu mu yi. Kowane ɗan Nijar sojin ƙasa ne, babu soji babu civil, kowa ma soji ne. China haka suka ci galaba, da Mao ya zo haka ya sa musu wannan aƙidar. Haka Iran da aka yi revolution, haka Ayatollahi Khomeini ya zo sa musu duka, aka ɗauki matasa sojoji dubabe iya zawwa, aka tafi Iran, Iraq, suka tahi yara matasa shekara 12, 13, aka koya musu bindiga. Da yawa suka mutu, saura suka dawo. Haka aka yi. Kuma waɗannan da suka dawo duka yawanci duk su ne jagorori yanzu na Iran. Shi ne nace dole sai mun yi organiser kin révolution kinmu. Il faut qu'il y ait des guides de cette révolution. Sai an samu magabata na révolution, sai an girka ƙungiyoyi na révolution da magabatan révolution kin, sai an yi recruiter kin sojoji da yawa. Yaƙi ba mu fara shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ba mu fara shi ba. Golfe de Guinée kin wannan da suka ce, wannan Golfe de Guinée kin nan shine ka kama min duk wannan gaba ta teku, suka ce za su zo duka sai sun je sun tarwatsa su. Haka Amurka suka faɗi. Haka a nan lokacin nan tsohon kwamanda na AFRICOM Michael Langley a hearing haka ya faɗi. Wannan ƙasashe na AES me ya kamata? Ya ce kawai demokrasi ya kamata a maido. Menene demokrasi ya kamata a maido? A zo a hargitsa su, waɗannan sojoji kenan, a hudda su, a zo a kayan demokradiyya. Wannan su ne za su ba mu dama mu ci gaba da sacewa. In ba haka ba, bayan da za a yi mu huta. To yanzu kuma waɗannan sojoji sun ka Rasha, su kuma Amurka sun sani duk inda Rasha take, sun san ba daɗi. Najeriya muka ce ku je ku kawo Rasha, kun ce ku non alignment ne ko? To ku tsaya nan.
Ƙasar ku kuna ji kuna gani za a zo a kawo muku matsala. To kenan wannan wata guguwa ce da Ibrahim Traore ce a ga wani baƙin sanyi nan iya tunkaro Afirka ko iya tunkaro AES, ba AES ba kaɗai, Afirka gaba ɗaya. To 'yan Afirka ba mu da haɗin kai. Baƙin mutum, in kana so ka samu mutum wanda bai san ciwon kanshi ba, in ka zo ga baƙi ka ƙare. Duka magabata ake samu gurɓatattu, sai a ɗora su a bisa kan karaga ta mulki. Yanzu Najeriya, babbar ƙasa kamar Najeriya, ina Tinubu zai zo? Kun san passé kin shi, kun san abin da ya shibka a baya. Yau komi zai baku, in duniya zai baku, 'yan arewacin Najeriya za ku zaɓe shi ne? Ba gara ba 18 Atiku da shi. A to kuɗi suka bi, gashi iya aiki, ya ce kuɗi ya saya, ya ba da kuɗi, ya kashe kuɗi campaign, shi yasa ci iko. Don haka zai tarwatsa muku arewa, kuma ku zauna ku bi fatawar, ba za ku huto ba, ku gani abin da Amurka za ta yi karo na biyu in ta ce za ta kai muku hari. Wannan abin da zai faru in ba ku tashi ba, wallahi in ba ku tashi ba, abin da zai faru kenan. Arewacin Najeriya sun gama tarwatsa muku shi. Amerika ta gama kawo base, yanzu ta tsorata ku, ta yi bugu guda, kuka yi shiru ba ku tashi ba, za ta yi na biyu, kuka yi, to na uku za ku ga rundunar sojojin Amurka sun fara durowa Najeriya. Dama yanzu akwai su ɗaiɗaikun su, akwai CIA a nan suna ta yawo, akwai DGSE suna nan. Duk Najeriya yanzu duka sai dai service renseignement occidentaux suke yawo. Amma 'yan Najeriya diya ba san abin da ke faruwa ba. To Allah kiyaye. Dan haka kenan shine conseil kin da nake ba shugabanninmu na AES: il faut militariser l'AES. Sojoji a ce a AES in sun kai miliyan 1 ya kamata mu yi su. Yaƙi ne za a yi wa ba ƙarami ba, kamar yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tiani ya faɗi a cikin tournée kin shi dai, ya yi ta jan hankali na 'yan ƙasa da sojoji. Kowa soji ne yanzu, ba wanda zai zo ya sa maka wancan farar hula ne, wancan soji ne. Soji da farar hula duka sojojin ƙasa kuke. Matasa da yawa a sa su soji, 'yan CNSP da yawa a ɗauke su. Wannan ouragan ne yake tunkaro mu. Baƙin hunturun wannan, wallahi gashi nan muna gani gaban idonmu. Wannan tentative de coup d'état déjoué da aka yi a Benin, wannan kukan kurciya ne. Wannan hari da Donald Trump ya kai a Najeriya kukan kurciya ne. Ya kamata mu tashi daga barci. 'Yan Niger mu farka, 'yan Najeriya mu farka, 'yan Afirka mu farka, ga recolonisation nan en cours ta Afrique. Afirka tana cikin tashin hankali. Golfe de Guinée kin nan shine ka kama mun tun daga Guinée kin, gaɓar ta Guinée kin, ka zo mini Cote d'Ivoire, ka zo Benin, ka zo Togo, ka zo Cameroon, ka zo Nigeria, ka zo can Gabon, ka zo ina ne, duk waɗannan guraren Turawa mulkin mallaka suka ce sai sun zo sun sake recoloniser kinmu. A nan Amurka sun faɗi haka, tsakanin su da Faranshi da sauransu, kowa zai kasa rabon shi ya ɗauki abin da ya ɗauka. Waɗanda za su tsira a ciki, waɗanda suka jajirce, kuma za a rasa rayuka. Waɗanda kuma suke tare da waɗannan 'yan Rasha da 'yan Iran suka kama musu, suka ba su makamai, to insha Allahu mu za mu kai labari. Amma za a samu rashin rayuka. Amma kuma ba wata ƙasa da ta zamana da gindinta ta samu kima a tarihi sai da aka rasa rayuka, sai da aka jajirce, sai da aka yi yaƙi, sai da aka gwabza. Yaranmu a cikin duka makarantunmu yanzu mu tashi mu koya musu aƙida ta tsaron ƙasa, ta kowa sojin ƙasa ne. Mu koya musu a cikin instruction civique yadda da ake yin shi na kishin ƙasa, patriotism, mu musu cultiver kin shi. Duka curriculum kinmu na lakwal mu hudda duk wani abu wanda Faranshi take da tasiri. Wannan ana nan, masana suna nan suna ta nazari. Na gani ba yau ba, tun da shugaban ƙasa ya hau mulki ya ɗauki wannan aniya na za a sake tarihin Nijar. Ana nan ana sakewa, ana nan ana sake rubuce-rubuce na sabuwar ƙasa ta Nijar, ƙasa mai daraja, mai cin incin kanta, ƙasa mai jarumai, mai matasa jarumai, ƙasa wadda ta rantse ba za ta yarda ba a sake mata mulkin mallaka, ƙasa wadda za ta tsaya ta jajirce da ƙafarta. In kowa, in ɗan Nijar ɗaya saura, zai défendre kin Nijar. Ku sa akan ku wannan. Kowa soji ne a Nijar. Wannan shi kaɗai zai ba mu galaba da waɗannan abokan adawa. Masu veille citoyenne, ku ci gaba da yi. Waɗanda suke can 'yan Magarya duka na gani, 'yan Tsatsinbirin da kowa duk kun turo 'yan M62, sannun ku da ƙoƙari, ku ci gaba da yi. A sa ido, duk wani abu da aka gani Wanda ba a yarda ba da shi, a sanar da magabata. Kuna aiki mai kyau, kuma duk wanda suke turo abubuwa na ƙorafe-ƙorafe, duka abin da kuke tura na ƙorafe-ƙorafe muna samu. Kamar waɗanda suke 'yan enseignant, muka ce ku yi haƙuri, ƙasar mu yanzu a cikin yaƙi take. Kuna gani guerre économique ake mu, ana turowa 'yan ta'adda da sauransu su je su kai mu hare-hare a pipeline kinmu. A sahara ce ake da miliyar. Yanzu muna so mu sami incin kanmu, to su kuma suna so mu koma baya. Don haka suna so su kwantalo fitina, su taɓa can, su taɓa nan, don a ce a huto a zo a raba kai, a yi kaza. In muka raba kai, muka ce mu huto mu inkari wannan gwamnati da suke kare kimar ƙasar mu da darajar ƙasar mu, to za mu rasa ƙasa. To da ka rasa wani salaire quelque temps wanda abubuwan insha Allahu suna nan, su sun yi ku damuwa na a ce an biya salaire kin nan. Amma ku diba asarar da aka yi ta mu, kuma kun ce kimar kanku kuke so, darajar kanku kuke so. Lalle babu wani wanda ya cancanta ma a yau ni in ta tawa ce ƙasa ta zamana lafiya, enseignant a ƙara limka muku salaire, saboda vous le méritez. Duk wani wanda ya zama wani abu a duniya, to malami kai ka koya mishi. Don haka da malami da soji da likita, waɗannan waɗansu abubuwa ne wanda muke so in révolution kin nan ta zama da kyau, abubuwa maran mu ta ɗan saki kaɗan, to za a ƙara abubuwa, a ƙara muku salary ma. Mu za mu yi gwagwarmayar a ƙara muku. Don haka ku yi haƙuri, kada a yi amfani da ku. Kuna ga yanzu abin da yake faruwa a Najeriya, kuna ga abin da aka so a yi a Benin a kawo hari. Yanzu ta ga Najeriya CEDEAO ta yi échoué, daman babu CEDEAO, Faranshi ce CEDEAO. To yanzu sun bi ta Benin suka so kuma tare da CEDEAO kin wai da CEDEAO, a'a, da Tinubu dai. Tinubu shine CEDEAO. Faranshi tana aiki da shi, Amurka tana aiki da shi. Amurka tana da file kin shi anan, ba zai iya kangare musu ba. Horon shi tana riƙe da ugun shi, ba zai iya kangare musu ba. 'Yan Najeriya kuma suka ce a'a, ba a zanga-zanga, ba a waye, ba a waye. To kaga Najeriya tana cikin tashin hankali. To mu san mu shiga cikin taitayin mu, 'yan Niger da 'yan AES. Wannan hari da aka kai ma Najeriya, yunkurin juyin mulki a Benin, duka tentative de déstabilisation ne na AES. Mu gane da wannan. To wannan shine abin da a yau na zo in kawo muku fashin bakin shi. Lalle Afirka tana cikin tashin hankali. Wa'annan tura mulkin mallaka sun rantse he sun kawo hargitsi. Hargitsin ba yau ba suka fara shi, tun da ya shigo mu tun daga dama Alƙa'ida ba yau ba take, amma mu ƙasashen Sahel, daga tarwatsewar Libya a lokacin da aka kashe Gaddafi a gaban idon mu muka yi shiru. To aka watsa 'yan ta'adda suka zo Mali, suka shigo Burkina, Niger, ina ne. Najeriya daman ta jima da su, daman sun lalata Najeriya da Boko Haram da waye, suka kawo musu bandit da waye. To yanzu gaba ɗaya al'amuran sun lalace, gaba ɗaya suke so su zo su yamutsa Afirka, su sa 'yan Afirka su kashe junansu. Gashi nan ɗan Afirka ne shugaban ƙasa Afirka zai ce a je a kai ma wata ƙasa hari dan a kashe ɗan uwan shi baƙi. Wala haula wala quwwata illa billah. Wani abu sai baƙin mutum. Nasaru sun yi su wa'annan nasarin, sashen su iya taimaka ma sashe, da su da Larabawan da kuke gani musulmi ne, musulmi ne. Ku gane 'yan ta'adda da yawa da suke hutuwa suke wani mi, akwai Laraba diya da bayan su wanda suna bada fatawa. Su kuma Laraba ina ruwansu? Yanzu da aka kai ma Najeriya hari, Saudi Arabia ina ruwanta da abin da ake kisa da ake na musulmi a cikin Sahel? Ba suna amfana ba da shi. Zinariya da ake sace su ake saida ma Laraba suke sayan ta. Dubai ne za a kai ta, Saudi Arabia ne za a kai ta, Emira ne za a kai ta. Su suke zawa a nan kuma su kuma su kawo musu makamai, su kuma su taimaka ma waɗansu daga cikin 'yan gwamnati da sauransu, sai a ƙyale su su yi abin da suka ga dama. To kun ga abin da yake faruwa. To wallahi mu tashi daga barci 'yan Afirka, 'yan Najeriya, mu tashi daga barci 'yan arewacin Najeriya. Babu faɗa tsakaninku da ku da Kirista, ƙarya ce. Ku gaya ma Trump, wanda aka yi kashewa ma musulmi ne, musulmi aka yi kashewa, kuma wannan ma bai kamata ba. Wani matakai ne gwamnati tsayayya za ta ɗauka? Wannan wani bandit, wani mi bara gurbin 'yan gwamnati da su ake amfani a yi wannan abin na kisa. To kaga akwai matsala a cikin ƙasar. Ƙasa sovereign country, a wayi gari an kai muku hari, kowa ya shiru. To Trump zai kai muku wani hari in ba ku tashi abinda muka faɗi muku wannan kuka yi. Allah kiyaye. Kawai Allah kiyaye. Abinda za a yi sai addu'a, sai addu'a. To yanzu sai Niger, an yi Conseil des ministres, taron ministrori da aka yi a Niger. Ina ga an yi bayani, projet de loi duka da aka ɗauka duka akwai wanda na harkar wannan takun saƙa tsakaninmu da Orano, wannan kamfani na Faranshi Wanda muka kora daga Niger. To bayan sun yi wannan abin na Benin, ba su ci nasara ba. To ana huta daga nan sai suka koma suka sake wani sabon bayani cewa Niger ta sace musu uranium, za ta sa kasuwar duniya ta saida. Bayan shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi wannan rangadi da ya yi a duka sassan ƙasa na Niger, wannan visite de proximité da ya yi, ya je ga 'yan ƙasa halin da suke ciki, kuma ya musu bayani halin da ƙasa take ciki, kuma ya ƙara ƙarfafa ma sojojinmu gwiwa a game da jajircewar da suka yi a tsaron ƙasa da 'yan ƙasa. Ya je Arlit inda wannan uranium kin yake, ya gai ya maimaita cewa za mu sai da uranium kinmu ga wanda ya dace mu saida ma, za mu sa shi kasuwar duniya. To daga nan sai su Faranshi suka ce to yanzu ya za su? Sai aka fara kulla nan bayan an yi abin nan na Benin. To daga nan suna tsammani a nan kin za a samu wata matsala su kai ma Nijar hari su shigo, kuma abin bai yi ba. Yanzu an kare wannan, yanzu sai suka tahi suka kai ƙara a wani kotu na Faranshi cewa Nijar ta sace musu wai uranium kinsu. Kadiba, wai uranium kin da ba a ƙasar ku ba yake, wai abin da ba a gidanka ba yake, wai ka ce mutumin wai abin a gidan shi yake, ka ce wai ya sace maka dukiyar mutumin ce, kace kuma ya sace maka ita. To daman tun da jimawa aina ta program a game da Orano ko Areva ko duka waɗannan kamfani dai wanda na horon shi da irin yanda suka gurɓata mu yanayi a Arlit, yanda suka kawo ababe duka suka yada na kansa yake yawo a cikin iska, wanda hal abinci da shibkokinmu duka sun gurɓata sakamakon yanayin da suke suna huddo shi uranium kin daga ƙarƙashin ƙasa. To horon shi yanzu wannan abin ta ji takaici, ta rasa yanzu yadda za ta yi. Ta je tana shirya al'umma ta cewa to kenan ho yanzu Niger tunda ta sace mun uranium, kenan duk wani matakin da muka ɗauka duniya ta sani uranium kinmu ne Niger ta sace, muna iya a ƙarƙashin wannan mu je mu kai ma Niger hari, ko mu gayyato 'yan NATO su kai ma Niger hari domin a kwato uranium kinmu. Kun ga abin da horon shi ta fara, sharrin da ta fara, an sace mata uranium. To minista na mines Colonel Abarshi da shi da minista na justice Aliyu Dauda sun zamana sun yi wani abin ne ya tantamunawa, taro na muhawara. To wannan taro na muhawara da suka yi, point de presse da suka yi, shine don su mai da murtani ga Faranshi, droit de réponse kenan, su mai da ma Faranshi murtani cewa wannan abin da ta musu c'est non fondé, baya da wani tushe. Niger ba ta sace ba uranium kin Faranshi. Faranshi ainihi ma ita ta yi ta satar uranium kin Niger shekara da shekaru, ta sace uranium kin Niger wajen shekara 54 tana satar uranium kin Niger. Tunda diya daga shugabannin ƙasar Niger suka ce ba uranium kin ma bai da wani amfani. Ai kun sani, ai akwai wani interview da aka yi kwanan nan ma, an yi ta yaɗa shi yanar gizo iya yawo. Aiko wata baturiya ba nasariya ta zo ta sa Bazoum gaba, ta ce mishi yaya kaza kaza, ai mun ji. Yace a vous allez parler de l'uranium. No. Yace za ki magana uranium ki wannan da yan Niger suke ihu ihu uranium uranium. Yace uranium ki ma Faranshi ba ta da buƙatar shi, tunda Faranshi tana zuwa Kazakhstan, tana zuwa waye waye kaza kaza, amine ne kaza kaza. To irin wannan shugabanni su ne Faranshi suke so da Amurka. In suka samu wannan, a to sai ba wannan dan demokradiya ne. Ya kamata wannan gaskiya iri irin wannan a riƙa kasa ana dora su a bisa kan ƙasashe suna son wannan. To shi da kanshi ya ce Niger bata son uranium, me Faranshi za ta da uranium kin? To saboda uranium kin nan kuma Faranshi yau take nema ta kama Niger matsala. Ba wani abu ba, ai ore tana iya samun shi gurare da dama. Uranium shi wannan kamar matière première rare ce, ba ko ina ake samun ta ba, matière première stratégique ce. Shi yasa kenan yau ita ma America tana kallon shi, Faranshi tana kallon shi. Kenan kun ga ba za a bar mu lafiya ba. Shi yasa shugaban kasa ya ce mun mara aljani, ba aljani ɗaya ba, aljannu muka mara. Kenan duk ɗan Nijar ya san da haka fa. Ina ƙara maimaita muku, yaƙin wannan wallahi summa tallahi ba yau nake faɗi ba, ba a fara shi ba. Shirye-shiryen shi ne ake. To mu shirya recrutement, a yi recrutant sojoji CNSP. Shugaban ƙasa, a yi recrutant sojoji da dama dubabe a sasu veille citoyenne kin nan, a ƙara organiser kinsu. Dole ne mu tashi.
Zama bai same mu ba, barci bai same mu ba. Wannan yunkurin juyin mulki na Benin ya kamata mu ɗauki darasi a game da shi. Wannan hari da aka kai a Najeriya, duka wannan kukan kurciya ne zuwa ga ƙasashen AES, musamman na farko Nijar. Faranshi uranium kin nan da shi ne take da duka wannan centrale nucléaire wajen guda 57 gare ta. Wannan centrale nucléaire kin da gare ta yanzu da yawa sun fasa aiki sakamakon wannan uranium kin da muka ƙwace. Kazakhstan tsada suke saida musu, ba su iya. Australia tsada. Canada da ake cewa tana da Canada, uranium ƙinta bai kai na Niger ba. Niger horon shi ce saboda sun san baƙaƙe ne mu suka wawanta mu. Mu da magabatan namu kansu san ba ton nawa ake hudda a shekara na uranium. A yanzu ne za mu fara sanin nawa muke huddawa. Kawai sai abin da horon shi ta rubuta a takarda ce gashi abin da ta hudda. Ta hudda ɗan abin da ta tsakura ma 'yan gwamnatin shi kenan, in ya so 'yan ƙasa saura a kashe su. Abin da aka yi ta yi ne. To Niger in ba ita bace ta farko, ita ce ta biyu a uranium tsakanin ita da Kazakhstan. Amma wani Australia, wani wane ne duk da ake faɗi, ba su kai Niger ba uranium. Niger kin kanta ba san ba nawa ton nawa ne ake hudda uranium duka shekarun wannan da aka yi. Tunda ba wani ƙididdiga ba gare mu, nasarin nan tsoron su muke in sun zo wani aikin da suke akwai guraren da baƙaƙen mace ake musu shiga. Saboda sun rena baki, sun ɗauke shi har yanzu bawan su ne. Ku gane da wannan. To don haka Faranshi ba za ta bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Me kaya ya rantse, ɓarawo ya rantse, ya za a yi? Ɓarawo sai dai a doke ka, ba yanda za mu yi mu yarda mu koma baya. Kenan 'yan Nijar, kun gani wannan kokowa da muka janyo, wannan yaƙi ba a ma fara shi ba. Kuma wannan yaƙi ba na CNSP ba ne, ba na Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ba ne, ba na Alhaji Bubakar Musa Garba ba ne. Mu kun ga a nan muke, amma saboda ƙasar muna kishinta, muna santa. A wannan sati ya kai sono da na huto na fashin baki, saboda ka aje a tarwatsa ƙasashenmu, a tarwatsa Najeriya, a tarwatsa Niger, a tarwatsa Benin, a tarwatsa har duka waɗannan Cote d'Ivoire da waye, saboda baƙin mutum ne ya mutu. Ko kaka aka yi ya hai kusa da kai da waɗancan su maƙiyan naku. Najeriya, kar ku shiga rikici na Kirista da Musulmi. Ku ba da wata dama a zo da yake ma babu wani zancen Kirista da Musulmi, ƙarya ce. Donald Trump ba ruwan shi da Kirista, addini ma bai sha mishi kai ba. Amma wannan ya yi shi don ya yi amfani da ya yi galvanizing kin base kin shi, wanda su ne evangelist wanda suke supporting kin shi a nan America. Saboda midterm election zai zo, ya san faɗuwa zai yi. Shi yasa ake koral 'yan bakin haure. Shi yasa ya ce ya hana visa ga ƙasashen AES, amma Niger ma kuma ta mai da murtani. Niger ta mai da murtani, Amurka ta ce ta hana visa ga ƙasashen AES, Niger ita ma ta ce ta hana visa ga duk ɗan Amurka ba zai shigo Niger ba. Yanda ku ba za ku ba da visa, mu ma ba mu ba da visa, kuma kal wani ɗan Amurka ya shigo mu Niger. Kowa zamana gurin shi. In ya kama AES mu rihe ta, kal wa'annan mutanen su shigo. Ya yi daidai kamar yadda China sai da suka rihe China tsawon kusan shekaru da dama aru aru kafin su buɗe, sai da China ta yi developing. To haka ya kamata mu yi. China yunwa ta buge su, amma sai da suka yi maganin yunwa. Yanzu mu ci gaba da aikinmu na gandari. In dai za mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire, da haka ma kai har lokacin da za mu huta daga kalubalen da muke. Ma ci ma sha ko wani abubuwa saura duka, wani na comfort duka, ça va venir après. In mu ba mu amfana da shi, iyanmu da jikokinmu sun amfana, amma za su isko ƙasa wadda mayaka sun yi yaƙi, ƙasa wadda 'yan ƙasa sun jajirce suka bar musu ƙasa mai kima, sai da kakanninsu suka mutu. Kamar yadda mu yanzu labari muke ba da na kakanninmu da aka kashe pénétration coloniale, wanda ba su da makamai, ba su da komai, haka aka kakkashe su. To haka ake so a zo a sake mumu. Amma a yanzu kasashenmu na AES sun tayi sun ɗarma alaƙa da ƙasashe masu ƙarfi, suna da soji, suna da komai. Muna da makamai waɗanda na tsare sansanin samaniyar mu, muna da makamai wanda in an jeho wani rocket wani mai yanzu wannan da attacking da aka ma Sokoto yanzu iri irin shi wannan muna da, in aka ce za a jeho kin da kanshi zai tashi kaɓe wannan abin. Najeriya suna zamani wannan abin duk su neme su ba, saboda suna aiki da Amurka da Turai. Amurka kuma batta saida muku makamai, na gaya muku. Isu tuggarkin da kanshi ce to sun nemi makamai an ki saida musu. Buhari da kuɗin shi zo America suka ce bin mu saida muku ku 'yan Afirka, saboda ba su ɗauke ku mutane ba.
To irin wannan mutanen za ku kawo ku ce wai su ji tausayin ku, su kare muku ta'addanci? Dan Allah, wata kwakwale ne gare ku, ku 'yan Afirka? Wanda suke saida muku an ce kar ku yi alaka da su. Su da ya kamata su saida muku ba su saida muku ba. 'Yan ta'adda suna kashe kuma su suke ba su makamai. Kuma yanzu za ku je ku kasa muku maganin ta'addanci. Wace irin duniya ce muke ciki? Ko wanda ya kamata a ce mutum ka tsaya ka yi nazari. Amurka da 'yan NATO da su da 'yan Alka'ida da 'yan ISIS, Donald Trump ya ce Hillary Clinton da Obama su suka yi creating kin ISIS. To kuma su da suka yi creating kin ISIS, kuma su za su je su muku combating kin ISIS a nan Najeriya ko Alka'ida, kuma kun yarda da haka nan. Allah ka sauƙi. Najeriya mu farka, Niger mu farka, Afirka mu farka. Wallahi summa tallahi, wannan the black winter kin nan da wannan baƙin hunturun nan da yake l'hiver noir la da yake tunkaro mu, Ibrahim Traore hudi. To wannan duka ababen da suke faruwa a Najeriya suna cikin wannan hiver kin da ya fara zawa. Kenan mu je mu nemi bargo mu rihe, mu je mu nemi montagne mu ɓoye. Tun yanzu mu fara construire kin wannan montagne kin, shine wannan veille citoyenne da nace muku, shine wannan a samu une armée populaire. Tun yanzu a fara préparer kin réserviste da sauransu. Yaƙin wannan imum shi zasi, imum shi zasi. Mu kama jikinmu. Mao da ya tashi haka aka yi. China sojojin da gare su ina gani ba su hibo wa'insu ƙasashen Afirka yawa. A gama duka ƙasashen Afirka, sojojin China sun yi yawa. Sojoji kawai a China. Iran zamanin Khomeini sai da kowa ɗan Iran matashi ya zama soja, ya iya halba bindiga. To Niger ma fa sai mun koma haka fa. A koya ma kowa, kai yara yanzu mataki tun da nan école primaire, duka matakinka, adadin matakinka, a koya ma san ƙasa kuma da yanda zaka kare ƙasa. Lokacin da ya kai a koya ma bindiga, a koya maka ita. To waɗannan génération kin in sun zo, ba wani bature na mulkin mallaka da zai zo ya mallake su. Kuma a fara yanda za a yi transfert de technologie, mu fara fabriquer kin bindiga da kartushai da bomb, har ya kai mu shiga da ilimin da komai da kimiyyar da komai, mu je mu nemi yadda mu ma za mu riƙa kera su. Shikenan, a lokacin za mu yi maganin su, a lokacin za mu huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Mulkin mallaka nasara bai hi ƙarhin mu ba, da ƙarhin hatsi mun hi ƙarhin nasara, amma da bindiga da dabara da wayo suka zo suka mallake mu. Kuma a yanzu ma da wayan da dabara da ƴan uwanmu za a yi amfani a zo a mallake mu. To Allah kiyaye. Mun ga yadda suka mallake mu jiya, a yau kuma gashi wani sabon salo shigen shi ne suke yi, amma mun gaza ganewa. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan shine ababe da suke faruwa a game da a cikin Conseil des ministres da aka yi Niger. An yi magana a game da carte d'identité électronique da za a yi. Wannan carte d'identité kin ta AES za a yi ta kenan, kuma passeport kin AES kin shi ma za a yi shi zuwa gaba, wanda diya ƴan uwa sun yi ta ƙorafe ƙorafe wai Niger har yanzu me take jire, bata huddo passeport ba, bata huddo carte d'identité na AES ba, Burkina ta huto, Mali. Muna gaya muku kullun, wannan gwamnatin sun san abin da suke, kun yarda da su, ku ƙara ba su yarda. Duk abin da kuka ga a yanzu ba a yi shi ba, to ana bisa kan hanyar yin shi, ko kuma akwai abu mai mahimmanci, ko akwai abin da ya sa a yanzu ba ku gan shi ba. Amma tun da Mali ta yi, Burkina ta yi, kun san mu ma muna kan hanya. Miye na gaugawa? To a bisa kan wannan, wa'insu ma kuma za a gani sun fara wannan kinsu, sun fara a bisa kan carte d'identité, passeport na AES. Lokaci ne yanda Mali ai sai da Burkina ta fara yi, Mali ta yi, duka kowa lokaci ne yayi. Mu ma yanzu lokacin ne aka muku annonce za a yi wannan carte biométrique kin da za a yi ta Niger ta AES. Daga baya passeport kin shi ma ya zo. Mu riƙa haƙuri, mu iya haƙuri. Wannan shi nake jan hankalinku. Gaugawa ake shedan ne. Wannan tahiya da muke yanzu a cikin duka nazari ne ake. Kuɗi da mutane suke wannan lokaci ne. 'Yan AES insha Allahu sai sun yi monnaie kinsu. Ko mun ta jima ko ƙane, ni na gaya muku, tunda sun san in ba su yi wannan monnaie kin ba na AES, to kenan har yanzu ba su sami indépendance ba, tunda suna kashe sefa. Tunda muna kashe sefa, kenan har yanzu ba mu da indépendance. Amma lokaci ne, suna nan suna nazari, tunda har suka buɗe Banque Confédérale d'Investissement et de Développement, kamar yadda akwai wani wannan shiri da muka yi da Muhammad Ataka, kuna tuni na yi bayanin wannan a game da wannan monnaie kin ta AES, elle est en cours. Soyez patient, insha Allahu za ta huto. Amma su sun san lokacin da za ta huto, mu ba mu sani ba, amma ina da yaƙini suna bisa kan wannan monnaie kin.
Yaushe za ta huto ban sani ba, amma insha Allahu yanda suka bankaɗe horon shi ta huta daga AES, to in sun bankaɗe ta, basu bankaɗe sefa ba, ai basu ma ba horon shi komi, tunda har yanzu horon shi tana amfana da su, tattalin arzikin horon shi, saboda sefa kenan tana ƙara ma euro ƙarfi. In fuwa mu waɗannan ƙasashe uku muka huta daga wannan monnaie sefa kenan, to horon shi mun ƙare da horon shi kuma shikenan insha Allah. To Allah ka sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan. Abinda muka faɗa daidai game da katar ne daga Allah. Abinda ne kuskure a cikin fashin baƙin, ƙaramci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Kuma 'yan Najeriya, in na ɓata ma wani rai, 'yan uwana kuke, ku yahe mini. Amma shawarar da na baku, ina roƙonku ku je ku diba shawarar da na baku. 'Yan Najeriya masu nazari, ku diba shawarar nan da na baku, ku yaɗa wannan message kin, saboda fashin baƙin kusan kaso 60 a cikin fashin baƙin matsalar wannan ta hari da aka kai ma Najeriya ita ce ta ƙara tada mini hankali, ta ƙara bani tsoro, kuma ta ƙara na ƙara tausaya ma 'yan uwana na Najeriya abin da yake tunkaro su. A bisa kan wannan na yi program a saman Kibla FM, ku je ku diba shi. Amma mu taya 'yan uwanmu na Najeriya da addu'a. Duka 'yan Afirka musulmi, ku sa 'yan Najeriya addu'a. Wallahi Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suna cikin bala'i. Ba arewacin Najeriya ce, wata gaba ta Najeriya ta taɓu, duka Najeriya ta taɓu. Kuma ku haɗa kanku da ku da Kirista da wanda ba Kirista ba, ku daina faɗa na aƙidu, ku tunkari abin da gashi nan yake nan ga neman tarwatsa muku ƙasa. Sai kun samu ƙasar da kwanciyar hankalin, duk wannan hayaniyar za a yi ta. Ku maido hankalinku cikin jikinku, ku shiga cikin taitayinku. 'Yan uwana na Najeriya, muna taya ku addu'a. Wannan guguwa ce ta taso wadda take nema ta sake sabon mulkin mallaka na ƙasashenmu na Afirka, ta sake faɗa gama faɗa tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, 'yan uwa su kashe juna kamar yadda 'yan ta'adda suke kashe 'yan uwansu a cikin Sahel. 'Yan ta'adda ne ake zawa, 'yan ƙasar ne, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Nasaru ba sa yin shi. Mu ci gaba da sensibilization 'yan uwanmu su gane waɗanda suke shiga ta'addanci ba gata suke ma ba ƙasashensu da 'yan uwansu. Waɗanda suke sa su maƙiyan ƙasashensu ne, su zo su ma ƙasarsu aiki, su kama ma ƙasarsu, su daina kashe juna, su daina kashe 'yan uwansu, su kashe a kashe, su kashe a kashe. In ya so in mun yi rauni a lokacin da su nasaru, in ya so su zo su ɗan yi bama baman su, shikenan. In ya so su kwashe arzikin ƙasar su huta. To Allah kiyaye. To Allah ka sa mu dace, mu sa Najeriya cikin addu'a. 'Yan Najeriya mu farka, 'yan AES mu farka, 'yan Niger, wannan hari da aka kai ma Najeriya, Niger ce ake tunkara gadan gadan. Kuma 'yan Najeriya, kusan da Trump, in kuka yi shiru kuka yi barci, wannan hari ba na farko bane, ba na ƙarshe bane. Amma in kuka tashi kuka ɗauki matakan da na faɗi muku, wallahi sun matallahi ƙarshen ta Trump zai dakata, zai koma baya. Kuma ba yanda za a iska muku military base a Najeriya, saboda Congress kin America bai approving wannan strike da Donald Trump ya yi. Congress kin Najeriya bai approving ba, 'yan Najeriya ba su sani ba. Daga kowane ɓangare, ɓangaren Najeriya, ɓangaren Amurka, kawai an cuci 'yan arewacin Najeriya saboda an ga ba za su iya magana ba, ba za su ce komai ba, saboda in sun ce za su yi magana, akwai magabatansu wanda Tinubu ya sa su a aljihun shi, zai ba su kuɗaɗe ya ce ku je ku yi magana, ku yi kaza, miliyoyi zai ba su. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah sa 'yan Najeriya su gane hatsarin da suke ciki. Allah sa 'yan AES su gane hatsarin da yake tunkaro mu, duk da su sun shiga taitayinsu sun gane. Tunda shugabanninmu sun gane cewa yaƙin wannan gashi nan a gaban mu, kuma ƙarshen ta sai an zo an kama shi. Don haka mu shirya, muna shirye-shirye na tunkara su duk yanda suka zo mu. To mu tashi tsaye. Yanda Captain Ibrahim Traore ya ce, il faut qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Ça serait une très longue guerre et meurtrière. Kenan mu tashi. Wannan babban yaƙi ne za a yi. Kuma 'yan Afirka diya sai su rasa rayuwarsu. Sai sun yi shahada, tunda duk wanda aka kashe cikin 'yan Afirka shahada ne suka yi, ko sojojinmu ne, saboda ƙasar su ce aka isko su aka ce za a kashe su, suka yi defender kin ƙasar su, ko 'yan ta'adda suka kashe su, ko wani ya kashe su, sun yi shahada. Wannan shine jihadi. Ka zo ka kare al'ummarka, ka bada rayuwarka sama al'ummarka, kai jihadi. Saboda shi aka sa jihadi, saboda zalunci Allah ya umarci manzon Allah ya tashi ya yi jihadi, ya kare talakawa, ya kare masu rauni, tsofaffi, mata. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi.
Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Wannan shine jihadi. Malumai shi kamata ku karantar a wannan lokaci, ku ce 'yan Boko Haram ba jihadi kuke ba, da ilimin na Qur'ani, ku bar hayaniya ta gardama ta aƙida. Wannan shine a gaban ku. Lokacin da za a kawo muku hari, babu zancen gardama ta aƙida fa, ba ɗan Shi'a, ba ɗan Izala, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan wane ne, ta ƙare. Ba arne, ba bamaguje, ba kaza, ta ƙare. Kana gudun hijira, ina ka samu wani zaman ka je kai wani wa'azin ƙasa, ka je kai wani waye? To abin da yake jira, in ba ku tashi ba, kuka huto, kuka yi dafifi, kuka tsaya cewa a ba a hutowa a yi waye, Allah kiyaye. Jihadi saboda a tabbatar da adalci Allah ya umarci manzon Allah yi, ba irin wanda ake dan aje a zalunci al'umma, a kashe al'umma, musulmi ya kashe musulmi ya ce ai jihadi. Allah kiyaye. Wannan kaga ƙalubale ne da aka jeho cikin addinin Musulunci, kuma malaman suka yi ƙasa a gwiwa, suka rasa yanda za su yi. Yanzu wannan abin ba yau ba ana kashe al'umma, su suka yi shiru, suka kawar da kansu a game da abin da ake, sai ɗaiɗaiku bayan Allah daga cikin malaman na Najeriya, Allah saka musu da alkhairi, ɗaiɗaiku wanda ba su da tasiri, wanda su ba su da faɗa a jima. To Allah kiyaye. Wannan hiver noir kin gashi nan muna gani, sanyin ya fara zawwa. To mu je mu nemi bargo, kamar yadda Ibrahim Traore ya ce, mu je mu nemi itace mu hura wuta. Ya ce amma akwai waɗanda suke c'est des loups parmi nous, waɗanda suke baƙaƙe ne, waɗanda suke da farar fata a jikinsu. Waɗannan loups kin ƙarshen ta waɗanda suke munafukai daga cikinmu, su za a iya a kashe su a ciki, za su wannan bala'in in ya zo zai rubuta da su. Ka je ka riƙa ma Turawa aiki don ka tarwatsa al'ummarka, irin wanda muke gani a yanar gizo. To wannan duka shine abubuwan duka maganganun da Ibrahim Traore yi da montagne kin. Mu muna nema mu yi montagne mu kare kanmu daga waɗannan annamimai. Waɗansu suna nema su je su yi deconstruct kin montagne kin da muke yi. Muna nema mu ka icce mu hura wuta, waɗansu suna nema a'a, wutan nan a'a, ta sanyin nan da za mu zo mu sha, su su zo daga ciki su ɓata sanyin ya a'a. To ku wanda ka janyo fitinar, ƙarshen ta ku za ta rubuta da ku. To Allah ka sa 'yan Afirka su gane halin da Afirka take ciki. Allah sa 'yan uwana na Najeriya gaba ɗaya, babu arewa babu kudu, wannan hari ne ake kai ma Najeriya. Ɗan kudancin Najeriya ne kai, ɗan arewacin Najeriya ne, ɗan gabasancin Najeriya, wallahi Najeriya ce ake kai ma hari. Rabuwar Najeriya ba alheri bace ga ɗan kudu ko ga ɗan arewa, ga musulmi ko ga Kirista. A yanzu Najeriya tana cikin ƙasashe masu tattalin arziki, mai ƙarfin tattalin arziki. Wannan man naku shine ake kai ma hari. Duk ƙasar da aka shiga da take da mai, to tarwatsa ta ne za a yi, a kawo mata 'yan ta'adda, a kawo mata waye, ku yi ta gudun hijira, a sace man ku, a sace waye. In kuka zamna kuka yi ta faɗa tsakaninku, to abin da zai faru kenan. Allah kiyaye. Misali na baku, gashi nan Afghanistan abin da aka yi, ga abin da aka yi Iraq, ga abin da aka yi Syria, ga abin da aka yi Libya. Ya ishe ku, ya ishe ku izina. Libya suna zaman kwanciyar hankali, Sudan ku diba. To in ba ku tashi kuka huto ba, kuka zamna, Donald Trump wannan somin taɓi ne ya fara. Allah kiyaye. Kenan zan dakata daga nan. Kamar yadda na ce, abin da muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. 'Yan Najeriya, ku tashi daga barci, kuma ku muna afuwa wanda ba su ji daɗi ba, ku muna afuwa. San Najeriya ne sa raina ke ɓaciya nake jan hankalinku ku tashi. Matsalar ku gwamnatin ku ce, Tinubu ne, su Isufu Tuggar ne, wannan su ne matsalar ku. Ku san yadda za ku yi. In kun ce su ne magabatanku, kuka riƙe su, to ku saurari abin da zai biyo baya. Allah kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.